Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu darasinmu na yau zai yi magana ne akan yadda za ku magance matsalar wayarku idan tana hanging ko tana yi muku slow. Idan ba ku yi mana subscribe ba, ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mataki na farko, ku biyo ni, ku shiga setting na wayarku. Bayan kun shiga setting na wayarku, sai ku shiga system. Idan kun shiga system, sai ku shiga about phone. Bayan haka, sai ku je ƙasa, za ku ga build number, ku yi click ɗin shi sau biyar har sai ya nuna muku security pattern na wayanku ko security code. Sai ku cire wannan security code ɗin, za ku ga ya nuna muku "You are now a developer." Bayan na nuna muku haka, sai ku dawo baya, za ku ga wannan developer options ya fito, sai ku yi click ɗinsa. Sai ku je ƙasa, za ku ga an rubuta animation duration scale, sai ku sa animation off kamar yadda dai za ku gani ina sakawa a screen yanzu. Sai ku shiga na biyu, shi ma ku yi off ɗin shi. Sai ku shiga na uku, window animation scale, shi ma ku sa shi a off. Sai ku je ƙasa ku duba background process limit, shi ma sai ku danna no background processes. To, bayan kun yi haka, sai ku dawo baya. Mataki na biyu shine ku shiga storage na wayarku, internal storage, sai ku yi free up space. A nan duk waƴansu files wayanda irin maybe they are duplicate files, ana buƙatar ku goge su domin wayanku ya samu ya ɗan riƙa sauri. Za ku ga waƴansu files a wayanku guda biyu ne, waƴansu uku, to sai kuna rage waɗannan ire-iren waɗannan files ɗin a wayanku. Mataki na uku kuma, sai ku shiga apps, sai ku buɗe apps ɗin gaba ɗaya. Za ku ga a wayarku akwai waƴansu apps da ba kwa amfani da su a wayarku gaba ɗaya. To, irin waɗannan apps ɗin za ku iya disable nasu har zuwa lokacin da kuke so ku yi amfani da su, sai ku yi enable nasu. Kamar yadda kuka gani a nan screen ɗin nawa yanzu, alal misali a ce, wani application ma zan ba ku misali da shi. Kaga wannan browser ɗin na yi disable nashi. Yanzu note ɗin nan ba na amfani da shi, sai na yi disable nashi. So a duk lokacin da nake so na yi amfani da shi, kawai zan dawo nan na danna enable. Shikenan, wayanku zai daina slow kuma insha Allahu ya daina hanging kenan. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.